Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu na waiwaye. Har kullum dai shirin nan na waiwaye yakan waiwaya baya ya je domin ya zaƙulo muku abubuwan al'ada da tarihi da suka faru, wasu an daina yin su, wasu kuma suna faruwa har yanzu. Masu kallon mu, shirin namu ya yi wato babban kamu domin ya kamo wani babban masani akan tarihin dawakai kuma wato mai yin sana'ar kayan doki. Wannan dai ba wani ba ne, shine Malam Mustapha Sufi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To maudu'in namu na yau shine wato rabe-raben dawakai da kuma adonsu a ƙasar Hausa. Da wannan dai za mu tattauna da Malam Mustapha. Malam Mustapha, yanzu a gurguje zan fara maka da tambaya ta ɗaya. Wai shin menene ma waɗan tarihin samuwar dawakai a ƙasar Hausa?
Bismillah. To alhamdulillahi, kamar yadda kowa ya sani ko mai bibiyar tarihi ya sani, asalin dawaki a ƙasar Hausa abubuwa ne abebaɗan hawa wanda ake yaƙi da su ko dogayen tafiye-tafiye kamar yadda magabata suka shuɗe. Dan daga nan akan tashi mutum daga nan zuwa Sokoto a kan doki domin shine abin hawa a wannan lokaci. To amma yanzu da abubuwan hawa kamar babura da motoci suka yawaita, doki ya zama abin al'ada saboda kar a saki al'adar. Kowa ya riga ya sani, musamman mu a jihar Kano, kamar yadda aka san mu da riƙe al'ada da kuma raya ta, musamman al'ada irin wannan wadda take aba ce mai kyau, abar alfahari wanda 'yan baya za su taso su yi alfahari da ita. Mukan hau dawakai lokacin hidimar bikin sallah da kuma yanayi irin na bukukuwa na angwanci, musamman wanda yake cikin al'ada, musamman mutanen da suke cikin badala. Akan yi gayya 'yan uwa da abokan arziki domin taya wanda yake wannan biki murna ta bikinsa. Sannan bayan nan mukan hau dawakai lokacin da wani abun alheri ya samu wani ɗan uwanmu ko nishaɗi, kawai yakan shirya kilisa domin a fito a yi gangami, a hau dawaki, a kewaye unguwanni domin taya shi wannan murna ta abin da ya same shi wanda ya zama na alkhairi. Wannan shine a taƙaice abin da muke nufi da kilisa da sauran amfanin dawaki a ƙasar Hausa.
To Malam Mustapha, wato waɗannan dawakai na ƙasar Hausa suna da rabe-rabe da yawa. To menene rabe-raben nasu?
To alhamdulillahi, muna da dawaki kala-kala, wanda zaka ga kalolinsu daban-daban. Wani zaka gan shi fari, to wannan farin doki da ka gani zaka gan shi fari tas babu ɗofanin komai a jikinsa, muna kiransa da suna kili. Akwai kuma wanda zaka gani fari ne yana da yarfe-yarfe a jikinsa, wani zaka ga yarfe-yarfensa baƙi ne, wani kuma yarfe-yarfensa zaka gan shi ruwan zuma, to wannan sunansa wurde, shine mai daraja ta biyu. Sannan akwai akawali wanda zaka gan shi baƙi siɗik, wannan shi kuma zaka ga wani ya zo da fari biyar, wani ya zo da fari uku, wani fari huɗu, zaka ga including da kansa da ƙafafunsa wani farare ne, to wannan shine mai daraja ta uku a cikin dawaki, wannan shi muke kira da akawali. Sannan bayansa akwai heji wanda zaka gan shi shi ma ja ne, wannan zaka gan shi ja amma suna yanayi da bikili, wanda zaka ga shi ma yanayinsa kamar dai yadda na maka bayani na jan doki, wanda zaka gan shi wani mai farin ƙafa ne, wani kuma mai wannan, to shi yawanci shi wannan shine heji. Sannan akwai bikili wanda wani mai baƙar ƙafa ne, wani mai farar ƙafa. To kamar yadda nake ma bayani shine wannan bikili mai baƙar ƙafa ya samu asali wanda jarumin doki ne duk inda ka ga wannan, domin akwai juriya ko da a gurin yaƙi lokacin da ana yaƙi, kuma in a hawa ne irin namu na al'ada bai cika gajiya da wuri ba, wanda zaka same shi akwai juriya, akwai ɗaukan dogon lokaci ana tasarrufi da shi wanda ba za ka samu gajiyawarsa a kan lokaci ba. Sannan akwai wanda muke kira dandan akawali, wanda zaka gan shi baƙi ne amma ya zo da ɗofanan fari a ƙafafunsa da kuma cikinsa da wani sassa a jikinsa. Wannan shine dandan akawali da muke magana, ana kiransa da dandan tattabara. Sannan akwai dandan juru, shi ma zaka gan shi ja ne amma da ratsin fari a jikinsa, shi ma yawanci zaka ga amma majoratin farin da zaka gani a jikinsa ko wajen jan zaka gan shi da mis ɗin gashi na kamar fari da ja a tattare da shi, to kuma wani gurin zai ga manya-manyan jajaye ne a tattare da shi.
To sannan akwai heji. Heji akwai baƙi mai ratsin fari wanda zaka gan shi kamar wurda da na gaya muku, za ku ga fari ne yayi yawa a jikinsa sai yarfe-yarfen baƙi ko ruwan zuma a tattare da shi. To shi wannan heji zaka gan shi shi kuma baƙi ne yayi yawa a jikinsa sai ka gan shi da ɗan yarfe-yarfen fari a tattare da shi ko yaya. Sannan akwai hejin dai akwai wanda zaka gan shi ja ne ba baƙi ba, to da yarfe-yarfen wannan farin a tattare da shi. To wannan shine abin da yake a bidi kenan wanda nake gaya muku, shine wanda za ku gan shi a haka. Wannan shine rabe-raben dawaki. Kuma a cikinsu za ka tarar da akwai Sudani, akwai Argentina, akwai Thailand, akwai ɗan arewa, akwai kuma wanda za ka gani half caste ne. Wani uwar ce 'yar arewa, uban kuma Argentina, ko uwar a Argentina ko Sudan, uban kuma ɗan arewa. Wanda duk ana samun irin wannan, shine wanda za ka kasa gane meye asalin wannan doki shi kuma.
Masu kallon mu, yanzu za mu tafi da Malam Mustapha domin ya je ya nuna mana waɗannan rabe-raben dawakai. Ku biyo mu ku sha kallo.
To kamar yadda kuke gani, wannan doki dai da farko sunansa Bikili kenan. Baƙin bikili mai farin kai. Wani akan sami shi da farin kai da fararen ƙafafu, to amma kuma wannan gashi ƙafarsa guda biyu ta gaba baƙaƙe, guda biyu ta baya farare. To wannan da farko dai shi doki ne mai asali, musamman lokacin da mukan tsinci kanmu a ƙasar Hausa akan yaƙe-yaƙe da sauransu. To shi duk inda ka ga doki mai baƙar ƙafa to asalinsa ya kai, kuma maguji ne, matsayi ne, kuma akwai juriya a tattare da shi, ta duk abin da za a yi masa zai jure. To amma wannan dokin ya zo da wasu abubuwa wayanda kamar a ce abin al'ajabi, duk da dai ikon Allah ba inda baya nan. Gashi kansa in ka kalle shi sai ka ce kamar Argentina ne, to amma kuma gashi Ba'are ne, ɗan Hausa ne. In ka kalli kuturinsa shi ma za ka iya kiransa Argentina, in ka kalli gadon bayansa za ka iya ce masa Sudani ne. To amma dai gashi cikin ikon Allah, Allah shine mai halitta ba yadda bai iya tsarinsa ba. To gashi ya zo da waɗannan siffofi da na lissafa ma, to amma kuma real Ba'are ne. Sai dai 'yan shekaru da suka ɗan fara cin masa da sauransu, amma dai gashi abin sha'awa, duk wanda ya kalle shi musamman mai sarauta irin ta gargajiya zai so a ce ya samu doki irin wannan, kasancewar irin baiwa da Allah ya masa. Kuma wannan doki zai juri abubuwa iri daban-daban waɗanda kake tsammani ma da waɗanda baka zato. Ga shekarunsa kuma sun tafi, aƙalla shekara zai yi kamar 15 ko sama da haka. To amma dai gashi dai ba abin da ba zai yi ba, kana gani gashi nan ma muna ta wasa da shi, yana ta ƙoƙarin wasa ma aka zo yi ko kaga wannan shi yake tabbatar ma da lafiyar doki, wanda ko yanzu aka ɗora masa siddi kawai sai iya inda mansa ya ƙare. Wannan cikakken lafiyayyen doki ne, kuma duk basarake zai so a ce ya kasance da irin waɗannan dawaki a tattare da shi. Farin yakan zo kala-kala, wani zaka ga farin kawai ya haka, wani kuma zaka ga farin ya kauraye har nan. To gaskiya ba a fiye son doki mai kaurayayyen fari ba, shine wanda ake kira da yayi ɗan kwali. To in yayi ɗan kwali ibilishi yake zama, bai fiye zama cikakken doki ingantacce wanda kowa da kowa zai iya hawa ba. Mukan kira irin wannan doki da dokin yara, domin in ba yara 'yan bana bakwai waɗanda suke kamar wanda ake cewa 'yan art size masu irin gudun kwalta ba, ba su fiye son doki irin wannan ba. Wannan ƙafar da kake gani ita ce baƙar ƙafa da ake cewa bikili mai baƙar ƙafa, wanda idan da farin ne zai kasance to zaka gan shi yakan zo iya daga, yakan taso daga nan zuwa nan, ko ya zo daga nan zuwa nan. To amma dai wannan shine bikili mai baƙar ƙafa da ake cewa, to shine ƙafa biyun. Wannan kamar yadda na gaya ma ya zo da abubuwa iri daban-daban kamar abin al'ajabi kamar makamancinsu. Gashi baƙaƙe ne ƙafafunsa na gaba guda biyu, na dama da na hagu. To amma kuma cikin ikon Allah sai ya zama na bayan kuma farare ne. To wannan dai shine yakan zo baya huce minimum dai tsayin farin baya huce saman gwiwa kamar yadda ka ga hannuna haka ɗin nan, to farin baya huce haka. To wannan shine kamar yadda nake gaya ma, ka ga farar ƙafa kenan ta baya, gashi guda biyu. To farin dai duk da bai kama gwiwar ba haka, to amma dai gashi cikin ikon Allah ga yadda ƙafafun ta kasance. Amma wannan doki ne mai asalin gaske kamar yadda nake ma bayani tun da farko. Kamar ƙugunsa da nake gaya ma, kaga a haka in ka gani ga wanda bai kula ba sai ya ce ai wannan dokin ƙabila ne.
Kamar Argentina ne ko Thailand ko ya ce kira shi da Sudan. To kaga ga yanayin bayan yadda ya kasance ya yi kwarro, yawanci Sudanin doki aka fi samu da irin wannan yanayi. To amma kuma cikin ikon Allah gashi yadda al'amarin Allah ya kasance a kansa. Wannan shine Bidi, Bidi sha hayaƙi. Yana ɗaya daga cikin dawaki da ake ta'ammali na sarauta da su a ƙasar Hausa. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan na gaya muku akwai dawaki kala-kala. To wannan ma ba'are ne, ɗan arewa ne shi sosai, kuma ya kasance doki mai jariran shekaru, domin in mai saurare zai iya duba zai ga ga fiƙarsa nan 'yar mitsitsiya. Gashi nan kowa ya gan shi ya san yana cike da ƙuruciya, wadda a shirye yake da yanzu in an ɗora mar siddi a ci gaba da yi daga nan zuwa rana ita yau ma. To kamar yadda na gaya muku, yakan zo mai fari biyar wani, wani kuma ya zo ba fari ko ɗaya a jikinsa. To kamar wannan yadda nake muku bayani, ya zama mai fari biyar. Gashi dai farin bai kama gwiwa ba, amma dai dole ne a kira shi da mai fari biyar. Tsayin farinsa baya haura ƙoƙon gwiwarsa haka, yakan zarta amma dai bai fiya wucewar ba. To gashi ƙafafunsa na gaba guda biyu farare, ƙafafunsa na baya ma guda biyu ga su nan farare. To na kamar yadda na yi muku bayani, yakan zo da wani ba ma farin ko ɗaya a jikinsa, wani kuma yakan zo da fari. To amma gashi siffarsa bata nuna wata kama ta cewar shi yana da ruwa da ko half caste ko ruwa biyu ko ruwa ɗaya ba, a'a, kawai gaba ɗayansa shi ɗan arewa ne, kamar yadda bayansa da ƙugunsa ya nuna zuwa ƙirjinsa da kuma kansa. Wannan cikakken ba'are ne. Shi wannan doki ya kamar yadda na yi ma bayani shine Dandan Juru. To yanayinsa ka ga dai fitinannen doki ne wannan, ko yana zaune lafiya ga abinci, to amma dai ya yi kalar fitina. Saboda haka wannan doki kamar yadda na yi ma bayani shine Dandan Juru. Ba a fiye samun irinsu a cikin dawaki sosai ba. Za ka ga fatarsa gashi nan mai fari da ja, yakan zo kamar Bidi shi ma wanda za ka gani mai fari da ja mai fatsi-fatsi kamar yadda na yi ma bayanin wancan a Bidi sha hayaƙi. To amma dai wannan ya zo a danda, inda ya zama danda farin jikinsa ya yi yawa sosai. Kaga ƙafafunsa sun kauraye da fari gaba ɗaya, sannan ga ƙafafunsa na baya, sannan ga fari a cikinsa da sauransu. To duk inda ka ga doki mai irin wannan shine danda. Akan samu danda, dandan akawali wanda muka fi kira da dandan tattabara. Akwai danda, dandan bikili, shi ma wanda zaka gan shi ja ne, yakan zo da roɗi-roɗin fari a tattare da shi kamar irin wannan. Sannan akan sami dandan juru wanda shine jan nasa ma ya gauraya da fari, sai ka gan shi fari-fari jaja-jaja. To wannan shine wani dokin da ake kira da dandan juru. Shi ma doki ne dai mai asali kamar yadda na yi muku bayani, amma ba a fiye samun kalolinsa a cikin dawaki ba. Sai ka samu doki 100 baka ga irin wannan dokin kamar guda uku ba a cikinsu. To wannan shine a taƙaice a kan bayanin wannan dandan juru. Shi ma doki ne mai asali kamar yadda na gaya muku, kuma shi ma ba'are ne, ɗan arewa ne gaba ɗayansa. Babu wani sofa ne na wanda zai nuna ma cewar yana da jiɓi da ko Argentina ko Sudanin doki. Wannan doki masu kallon mu da kuke gani shine Heji. Kamar yadda nake muku bayanai a sauran dawaki na baya da suka gabata, na nuna muku bikili, watakila mai saurare ya ce wannan kalar ta yi kama da ta bikili. To wannan za ku gan shi ya fi bikili haske, kuma kalar fatarsa ma ta fi ta bikili a fita. To wannan shine asalin Argentina da kuke ji a labari, shine asalin Sudanese da kuke ji. Kuma wannan doki ne mai asalin gaske, yana da bambanci ko da na kuɗi ne ma da dokin da nake muku bayani irin na arewa, irin namu na arewa. Yanzu wannan dokin na san aƙalla za ku gan shi zabgege, amma shekarunsa ba za su wuce 4 zuwa 4.5, tsananin shekarunsa a duniya su kai shekara 5 ba. Wanda da wahala ka samu doki ba'are irin namu wanda zai samu irin waɗannan jariran shekaru kuma ka gan shi da girma da fasali irin wannan. Mai saurare zai iya cewa to me bambancin wannan doki da wannan? Da farko ko a kansa in ka kalle shi za ka ga cewar akwai bambanci da irin dokinmu na Hausa. Kuma in ka kalli gadon bayansa yadda ya kasance shi ma gashi nan, kamar yadda nake ta muku bayani kuma a baya na dawaki, za ka samu wani dokin ya zo da fari biyar, Wani ya zo da fari uku, wani fari huɗu. To gashi shi wannan gaba ɗayan farin da yake jikinsa ma ya zo da shi guda ɗaya ne tak, wanda Allah cikin ikonsa kamar yadda kuka sani shi yake fitar da matacce daga rayayye, ya fitar da rayayye daga matacce. To ina ta muku bayani, to gashi shi wannan babu farin aka, babu farin a ƙafarsa ta gaba, sai ƙafarsa ta baya ta dama Allah ya sa masa sofanan fari guda ɗaya, kuma wanda shi ma bai yi nisa ba. Kamar yadda na jima ne muku bayani, wani ma sai ka ga cewar farin ma kwata-kwata babu gaba ɗaya, haka ya zo kalar guda ɗaya, kuma wani ya zo ko danda, shi ma akan samu dandansa, shine wanda zaka ga fari a tsakiyar cikinsa ko farinsa ya kai cinya ko irin nan. To duk in fa dokin da ya zo kowace kala ne, in ka kira shi danda sunansa ne. To wannan shine a ɗan taƙaice na tarihin shi wannan heji. Kuma doki ne mai asali kamar yadda na gaya muku, kafin ka samu gajiyawarsa musamman in gudu ake da shi, wannan dokin na tabbata zai huce dawaki masu tarin yawa, kuma duk inda ya fito ma wannan doki asalinsa na guje-guje ne, ana gudu da shi. Kamar yanzu wannan doki da muke gani a hannuna shine wurde da ake magana. Wurde ya rabu kashi-kashi. Akwai wurde da zaka gani mai ɗishi-ɗishin baƙi, akwai kuma wurde da zaka gani mai ɗishi-ɗishi na ruwan zuma. To wannan gashi ya haɗa duka biyun ma, saboda haka wannan doki kamar ɗan baiwa ne shi ma, tunda gashi daga nan ɗinsa in kana kallo zaka ga ɗishi-ɗishin kamar na ruwan zuma ne, amma a gadon bayansa da sauran sassan jikinsa zaka ga wani gurin ya zo da ɗishi-ɗishin baƙi. Kuma yakan zo da bakinsa zaka gan shi fari wani, amma wannan gashi bakin ya zama kalarsa baƙi ne. Kuma sannan yakan zo da kamar yanzu wannan kuma ya kasance yana da 'yan shekaru, duba da yanayin fiƙarsa yadda take, kuma akan yi wasa da shi na polo, akan yi sukuwa da shi. Kuma ga kunnuwansa ga su nan abun al'ajabi kamar irin wanda ake cewa mai kunnen barewa, ga shi an masa aski. Kuma kamar yadda nake gaya muku, wannan shine Tylon ne wannan. Kuma Tylon yakan zo daga ɓangare biyu, wani yakan zo daga Sudan, wani kuma ya zo daga Chad. To amma wannan Tylon ne amma wanda ya zo daga Chad. Wani akan same shi da baƙar ƙafa shi ma a cikinsu, da baƙin gashi na wuya, akan same shi da baƙar jela. To amma kuma akasarinsa ya fi zuwa da fari ko kuma irin mai wake-wake, mai fatsa-fatsa haka shi kansa gashin nasa. Kuma doki ne kamar yadda na muku bayani, yana da asali shi ma musamman na kala da kuma jinsinsa. Yana canza kala. Yanzu kamar wannan in ka gan shi za ka iya ganinsa kamar da baƙi-baƙi nan a nan ɗinsa, to nan gaba kuma zai iya zama fari gaba ɗaya kalarsa. To musamman in ya ci abinci ya samu kulawa ta musamman da magunguna da allurai, to sai ka tunanin ma shi ne ka gani a baya kuma ka dinga ganin kamar ba shi ba ne. To wannan shine a taƙaice tarihinsa na wannan doki. Yakan zo da baƙin baki kamar yadda kuke gani haka, wani kuma sai ka ga nan ɗin nasa ya zama fari ne. To wannan shine a ɗan taƙaice bayani a kansa, don ba wani tsawaita kalolinsa dai kenan shi wannan doki da ake nufi da wurde. Yakan zo wani zaka ga dalli-dallinsa zaka gan shi ruwan zuma ne, amma wani kuma zaka ga dalli-dallinsa baƙi ne. To wannan shine wurde. Yana da shigen kama kamar da bidi da ake faɗa, to amma shi yana da bambanci da bidi domin farinsa ya fi na bidi yawa a jikinsa.
Kamar yadda kuke gani, mun tashi da ni da Malam Mustapha Sufi. Malam Mustapha Sufi ya je ya nuna mana dawakai, mun ga rabe-raben dawakai. Saboda haka wanda ma bai san doki ba ko bai taɓa sanin meye kalar doki ba, yau Allah ya sa ya yi fashin baƙi akan kalolin dawakai, kuma mun ga rabe-rabensu. To kamar yadda muka ga wannan rabe-raben nasu, yanzu kuma cikin ikon Allah gashi mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, tunda shi kamar yadda na gaya muku mai sana'ar yin kayan doki ne. To yanzu kuma za mu ga wato yadda suke yin kayan dokin nan. To Malam Mustapha, tambayar da zan ƙara ma da ita a nan shi ne, wai menene waɗannan kayan ado na doki da ake faɗa?
To alhamdulillahi, kayan adon doki sun rabu kashi-kashi, wanda kamar yanzu misali ina tafe da kayan doki completely nan. Kamar yanzu wannan abin da kake gani, wannan shine linzami. Wannan ƙarfe da kake gani shine ƙarfen linzami wanda ake sa a bakin doki. Wannan shine kamazuru. Kamazuru shine wanda in ka sa ƙarfen a baki Ka sa head collar da za ta riƙo wuyan doki, to haka za ka riƙe a hannunka. Wannan shine kamar sitiyari, kamar mota ka san tana da sitiyari wadda za ka dinga jujjuyawa kana tasarrufi da ita yadda ya kamata za ka gabatar da abubuwa. To wannan shine kacokan abin da zai dinga jujjuya ma doki, in tsayawa ne, in kora shi za ka yi ka tafi, duk da wannan za ka yi amfani da shi. Wannan shine a taƙaice wannan linzami kenan. Sannan bayan linzami akwai ɗan fuska, wanda shine abin da ake sawa a fuskar doki. In an sa shi za a kama maɗauri kamar wannan da wannan, za a ɗaɗɗaure wannan, a ɗauro wanda ɗan wuya akwai shi maƙare, wanda wannan shine fuska wadda take rufe fuskar doki kacokan, ana kiranta da tunjima kuma ana cewa 'yar fuska da sauransu, kowa da irin sunan da yake gaya mata.
Yake gaya mata.
Sannan akwai maƙare, wannan shine maƙare wanda ake sawa a wuyan doki. Su ne abubuwan da za ka ɗaure wuyan doki da shi da wannan fatoci da ka gani. Wannan kuma shine wanda za ka haɗa a nan, wanda zai kamo ma ka ɗaure wuyan gaba ɗaya, wanda za ka tafi lafiya ko da doki yana bige-bige, yana wujijjiga kansa. Ka san wani dokin za ka tarar yana wujijjiga kai, to in dai ka samu ka nutsu ka yi wannan ɗaure-ɗauren da ya kamata, to za ku rabu lafiya da shi. Na'am.
Su wane ne wato kamar masayansu? Su waye, daga ina da ina? A iya nan ake sayan waɗannan kayayyaki ko kuna samun masaya daga wasu jihohin?
To alhamdulillahi, wannan tambayar ya zama wajibi in ɗan baka wani ɓangare na amsarta, amma na tabbata Malam Abba wanda shine shugabanmu, na san yana da fuli bayanan da ya kamata ya yi ma, amma kamar yadda kai tambayar ya kamata in amsa ma ko yaya, domin majoratin ni masiyan kayana ma ba 'yan Kano ba ne. Wasu majoratin su daga Zaria, wasu daga Katsina, wasu daga duk ƙasar da ka sani ana yin Sudanin Hausa, ana harkar nan ta hawa doki. Ina da mutane da suke tsallakowa su zo su siyi kaya, wani ma oda zai bayar ya ce yana son kamar set 100, wani set 50, wani set 20, ya danganta dai da ƙarfinsa da yadda zai yi wannan. To wannan dai na ɗan baka a taƙaice.
To Malam Mustapha, mun gode.
Na'am. To alhamdulillah.
Da wannan kuma muke so ka ɗan ba mu da Allah ɗan lokacinka domin ka shirya mana dokin nan mu gan shi.
Na'am. To babu damuwa wannan. To yanzu ga yadda ake sa ƙarfen linzami. Wannan shine yadda ake fara sa ƙarfen linzamin. Sannan ka sa sai ka kamo wannan head collar ɗin, sai ka ɗaure ta. Ga buckle a nan za ka zura. Wannan shine lamna kenan. Sai an fara ɗora shi, an fara ɗora shi haka, sannan a ɗauko labbati wanda shine wannan, kamar yadda na yi ma bayani. Za a ɗora labbati, idan an sa shi, bayan nan shine za a ɗauko ƙashin siddi kamar yadda na gaya ma. Za a ɗauko shi sai a ɗora shi kai haka. Shine wanda bayan an ɗora shi sai a ɗauko wannan majanyin a ɗoro shi. Wannan shine malallafi, za a zuro wannan ta ƙarƙashinsa. Shine taho nan. Wannan likkafan kamar yadda na gaya ma, za a ɗauro ta a nan. Za ka iya ɗauko wannan ɗan ƙirji an ɗora shi. A gani siddi sai ka ɗora ta.
Nan in ka haɗa shi, ka san ka sallame shi, sai ka koma ka ci gaba da wani abun daban. Sannan ka ɗauko, bayan ka sa Bishir, sai ka ɗauko jalala sai ka sa. In ka saka jalala, to shi ma ka ga ka sallami siddi kenan gaba ɗaya. Sai ka kamo shi sai ka naɗe haka. Wannan wanda za mu ɗaura shi, mukan haɗo da waƴannan head collar waye mu shigo da shi ciki, ɗaure shi, kaga ka gama shirya shi. Kamo shi sai ka buɗe nan. An gama shirya doki.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan nuni na wato yadda ake haɗa doki a ƙasa Hausa. Kuma alhamdulillahi, ina fata wannan haɗin doki da aka yi ya nishaɗantar, ya ilimantar, kuma ya ƙayatar da ku. Wanda kuma da wannan kun sani akwai lokaci abokin aikin namu kullum yana mana halinsa, to yau ma ya mana halin nasa. Saboda haka duka-duka a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri, kamar yadda muka tattauna da shi wato mai ba da shawara akan ta fuskar shari'a, wato na ƙungiyar masu haɗa kayan doki ta jihar Kano, wato Malam Mustapha Sufi. To alhamdulillahi, nan ne ƙarshen hiranmu da Malam Mustapha. Saboda haka al'umma, mu haɗa shiri na gaba.